Masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama da magoya bayan su da kuma ƙungiyoyin siyasa da dai sauransu domin tattaunawa ta cikin shirin, kamar da mahukunta gidan suka ba da dama, inda kuma shirin kan ba da dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa game da tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Shirin ga gayyato ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take soyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin za mu iya kiransa shiri ne na musamman biyo bayan dambaruwar siyasa da ta kita faruwa daga jam'iyyu daban-daban. Idan kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Siyasar Mu a Yau, mun jima muna kawo muku dambaruwar da yake cikin jam'iyyar APC, inda aka samu tsagewanta gida biyu, wanda ɓangare guda akwai ɓangaren Honorable Nafiu Bala Gombe, wadda izuwa yanzu sunansa ya kare ɗaya kafafen watsa labarai na ƙasa da wajen ƙasa da ma kafafen sada zumunta na zamani, inda ya zama abun tattaunawa a kai a waɗannan cikin 'yan kwanaki. Haka nan kuma ɓangaren can akwai ɓangaren su Alhaji Atiku Abubakar da ma'ana shi shugaban wanda yake a ɓangaren can, wato Sanata David Mark, wanda yake shugaban majalisar, wato tsohon shugaban majalisar dattijai ne da dai makamantansu. Tun a wancan makon da aka samu wato a sanarwar cewar ficewar da shi Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyarsa ta NNPP mai mulki a jihar ta wato Kano, wanda kuma daga baya jam'iyyar APC ta karɓi wannan wato gwamnatin, inda yanzu wato Abba Kabiru Yusuf yana jam'iyyar APC, wanda tuni shi ma jagorar wato madugun tafiyan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso tuni ya cillar da wato ƙwallon mangoro ya huta da koda, inda ya rungumi jam'iyyar ADC, wanda kuma ana ganin cewar maimakon ya shiga ta wancan ƙofa kuma sai ya shiga ta wato ɗayan kofan. Don haka ne ma da waɗannan dambaruwar siyasa ne muka yi ruwa muka yi tsaki muka gayyaci Honorable Dr. Nafiu Bala, wadda yake a shine shugaban tsagin wannan ɓangare na jam'iyyar ADC, dangane da batutuwan da aka samu. In ba ku manta ba dai, a jiya ɓangaren su Sanata David Mark sun kira taron manema labarai na duniya wadda aka yi a jiya, wadda a yanzu za mu shiga cikin shirin tare da Honorable Nafiu Bala, wadda yake a shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa a ɓangaren sa. Honorable, barka da shigo a cikin shirin.
Barka, Malam Fata.
To alhamdulillahi, dambaruwa kala-kala suna nan suna ta faruwa tun shekarar bara. Mun yi abubuwa da yawa, mun tattauna batutuwa game da jilligira da ake ta yi zuwa kotu da dai makamantansu. Zuwa yanzu abun ya ɗauki wani sabon salo. Mene za ka iya cewa dangane da wannan kikikakaɗin da ake ta yi?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ka faɗa, suna na Honorable Nafi'u Bala, ni ne halittaccen shugaban jam'iyyar ADC, wadda zan ce alhamdulillahi wannan darbarwa ai ta zo ƙarshe. Tun daga radda babbar kotun gwamnatin tarayya, wato Court of Appeal, ta ba da hukuncinta, ta umarci hukumar zaɓe da ta je ta cire sunayen su David Mark, kuma ta tabbatar ta saka sunana, har sai da wa'yancan mutanen su tunda sun ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court, da Supreme Court ta faɗi umarni na ƙarshe. To wannan babban nasara ne ga jam'iyyar ADC ga kuma demokradiyya. Wannan babban nasara ne ga demokradiyya a Najeriya da duniya ga baki ɗaya. Sakamakon idan aka bar irin waɗannan mutane suna irin wannan munanan halayen, to rugujewar demokuraɗiyya ya zo shi.
Na'am, sau da dama 'yan Najeriya suna ganin cewar kusan kakansu ta yanke saƙa, wanda suke da kishirwan ganin cewar wasu suke ganin cewar su kawar da wannan gwamnati su kawo ta sabuwar gwamnati, wadda ake ganin ake hasashen cewar jam'iyyar ADC idan da ta tsaya ƙadakarta za ta iya kawo shugaban ƙasa, ta iya kawar da wannan gwamnati a zaɓen shekarar 2027. Amma kwatsam sai aka ga Honorable Nafiu Bala ya taka wancan wato tafiyar birki, wanda da yawa 'yan Najeriya suna ta zargin cewar kamar ma amfani da kai ake, wasu suna ganin cewar ma wato a kamar wasu kake yi wa aiki. Menene gaskiyar lamarin? Me zaka ce?
To wannan duk shati faɗi ne na mutane. Duk wanda yake cewa ina yi wa wasu aiki ko wani abu, sai ya kawo hujja. Amma ba yadda za a yi, muna riƙe da jam'iyya, muna jagorantar jam'iyya shekara da shekaru. Waɗansu da suka lala sun fito daga wasu jam'iyyu, irin wannan rigingimu da suka zo suka create mana shi suka creating a wa'ancan duka jam'iyyunsu, suka shigo mana. Maimakon su shigo ta ƙofa, sai suka shigo ta window. Bayan sun shigo ta window, suka kama 'ya'yan jam'iyya, halattattun 'yan jam'iyya da kokuwa.
To kaga wayannan sun shigo ne ba da niyyar a kori gwamnati ba. Sun shigo ne da niyyar su ruguza demokradiyya, su tabbatar yadda suka lalata jam'iyyun da suka baro, mu ma sun lalata mana, tare da farfaganda gaya wa duniya cewa muna yi wa wasu aiki. Me yasa tuntunin ba mu yi wa wasu aiki ba? Na biyu, me yasa suka ba su duba kowace jam'iyya ba, suka yi sha'awar za su shigo wannan jam'iyyar? To muna da party constitution wadda ya kamata idan suna da niyyar shigo jam'iyyar nan su karɓi constitution ɗinmu, su ga menene dokokinmu na shiga jam'iyya. Amma ba za ka zo ka shigo jam'iyya a Abuja ka ce kawai wai ka naɗa kanka ba tare da ka bi ka'ida ba. Yana daga cikin abun da ya sa muka challenging ɗinsu a kotu. Kotu kuma ta je ta tabbatar da gaskiya, ta ce mu ne da nasara. Kuma suka ƙara ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. Court of Appeal ta duba wannan, ta ce mu ne halattattun 'ya'yan jam'iyya, don haka a bar mana kayan mu. Idan suna so su bi, su zo su bi ka'ida yadda ake shiga jam'iyya. To wannan shine laifina a wurinsu.
Honorable, bari dan mai da mu baya mu duba menene musabbabin farowar wannan rikici tun farko.
To musabbabin faruwar wannan rikici shine wayannan mutane sun zo su suka haɗa kansu, wasu suka fito, Peter Obi ya fito daga Labour Party, Atiku Abubakar ya fito daga PDP, akwai su Abubakar Malami da su El Rufa'i suka fito daga APC. Wadda dukkan wayannan mutanen muna da masaniyar irin dambarwar da aka ringa yi, irin wannan abun da suka zo suka mana shi suka je suka aikata a wancan. Su a kullum gun da suke za su ce wai sai sun ruguza shugabanci sun naɗa nasu. Wadda kuma a lokacin za su samu akwai shugabanci, don in babu shugabanci ba zai ma yiwu su shiga wannan ba. To shi suka zo mana da shi, suka ce suna da niyya za su shigo. Ba su taɓa gaya mana cewa idan suka shigo jam'iyyar mu za su kori kowa ba, su taking over leadership. Sai da suka zo, muka zo muna meeting, radda suka zo suka nuna interest ɗinsu, ashe akwai wani kullalliya. Suka ware shugaban jam'iyya, akwai Ralph Uche Nwosu, suka je suka same suka ce masu suna so ya sayar musu da jam'iyya kawai, shi ya ba za su ba shi kuɗi ya je ya sallami kowa. Wannan abun abu ne wadda muka yi Allah wadai da shi, muka sake Allah wadai da shi. Ya karɓi kuɗinsu da cewa zai je ya sallami kowa. Ya manta jam'iyyar siyasa ba ta sayarwa ba ce. Jam'iyyar siyasa ta demokradiyya ce, ta al'umma ce. Wadda at the end of the day ya je ya buga takardun bogi da sunan cewa dukkanmu mun saka hannu mun yi resigning, mun ba su wuri su zo kawai su shiga. Wani abun mamaki, wa'annan mutane wa'anda da muna ganin su kamar ƙwararru, sun san me suke yi, wa'anda sun riƙe mukamai a ƙasar nan, ashe wa'annan mutane ƙwarewarsu kawai a iya zuwa su riƙe mukami su saci kuɗin al'umma ne. Kawai suka zo suka naɗa kansu, suka ayyana kansu su ne shugabannin jam'iyya, sanadiyan da ya sa muka maka su a kotu da hukumar zaɓe.
Na'am, to zuwa yanzu ko Honorable Nafi'u Bala yana da wasu misali, kasancewar can gefe idan muka duba akwai shahararrun 'yan siyasa sanannu, gogaggu, tsofaffin 'yan siyasa, tsofaffin ma'aikatan gwamnati wanda suka riƙe mukaman gwamnati, ministoci da dai makamantansu. A nan ɓangaren, shin Honorable Nafi'u Bala zai iya shiga takarar siyasa a yanda ake wannan dambarwar haka?
Da izinin Ubangiji, dama ai suna nan a ƙasar, muna nan, kuma jam'iyyar ADC tana producing 'yan takara duk zaɓe in ya zo. Tun 2006 da aka creating jam'iyyar nan, suna producing ɗan takarar gwamnoni, sanatoci, lokacin kuma suna nan. Don haka idan Allah ya tashi karya azzalumai, to yakan haɗa su a cikin wuri ɗaya ne, sai Ubangiji ya musu hukunci. Don haka ni abun da na ɗoka, yadda wa'annan muke ɗokan su gogaggu ne, sun san me, wadda shekaran jiya sun riƙe ba kalan mukamai da ba su riƙe ba, suka ci amanan ƙasa, ba su iya komi ba. Don haka ni a gani na Allah ne ya haɗa su wuri ɗaya zai halaka su.
Na'am, to a honorable, idan muka kalli batutuwa da waɗannan abubuwa, menene matsayarka? Shin idan waɗannan ɓangaren, idan muka kalli a demokuraɗiyyance, shin akwai mafita ga wannan dambaruwa da ake ta yi?
To mafita shine mu dai mun gaskiya ta yi halinta, kuma muna ci gaba da shugabancin jam'iyyar mu kamar yadda muke da. Wa'annan kuma an kakkaɓe hannunsu. Idan suna so su shiga jam'iyyar ADC, su je su karɓi constitution ɗinmu, su bi ka'idar shiga jam'iyya officially, ba wai su yadda suka shigo ta window ba. Ta ƙofa ake shigowa jam'iyyar mu. Idan za ka shigo, ka shigo ta ƙofa. Idan za ka shigo ta window, to duk abin da ya same ka wannan ya rage naka, za mu ɗauke ka a matsayin ɓarawo, ɗan damfara, ɗan ta'adda.
Wasu ma'abota shafukan sada zumunta da wasu manya a ƙasar nan suna ta rubuce-rubuce, suna ta kiran Honorable Nafiu Bala da ya yi haƙuri ya duba halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin Najeriya. Wasu ma daga cikinsu suna ganin cewar ko don a taimakawa ko kuma a tallafa arewacin Najeriya, kamar da suke wannan ma'abota masu shafukan sada zumunta din suna ta kiraye-kirayen Honorable Nafiu Bala da ya yi haƙuri ya janye wannan ƙarar, ko kuma dai a dawo kai ka je ka bi wancan. Menene matsayar ka akan waɗannan?
To, matsayata, wa'annan mutane the same mutane wa'anda suka kashe arewa. Ni a siyasa ta ba ni da kabilanci, ba na maganan addini. Najeriya Najeriya ce. Wa'annan mutane Allah ya ba su dama, me suka yi wa arewan? Me suka yi wa arewan? Kuma ba su taimaki arewa ba, ba su taimaki 'yan arewa ba. Hasali ma wa'annan mutane su suka sake jefa ƙasar nan cikin fitina da masifa, suka kawo mana siyasar ƙabilanci, suka kawo mana siyasa na cin mutunci da cin zarafin al'umma. Don haka duk wanda zai yi rubutu a kaina da sunan wai na ci amanar arewa ko wani abu, ina ɗaukan shi a matsayin wadda bai san me yake yi ba, wadda yana neman biyan dama yake nema ya sake cin amanar arewa. Don haka wadda ba za mu sake ba su dama ba.
Zuwa yanzu dai, Honorable Nafiu, har yanzu kana kan matsayarka, kana kan bakanka, ba gudu ba ja da
Ba gudu ba ja da baya. Waɗannan ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Su je su yi rijista da jam'iyyar ADC na asali in suna so su yi jam'iyyar ADC.
Zuwa yanzu akwai ƙasa da wata ɗaya na fitar da ɗan takara a kowane jam'iyya. Shin zuwa yanzu ina kuka kwana?
Abun da muka kwana, mu jam'iyyar mu ƙofa a buɗe take. Wayannan mutane muddin suka canja ra'ayinsu, suka daina ayyana kansu, suka daina rigima da mu, suka ce za su zo su bi, ƙofar mu a buɗe take. A kowane lokaci za mu karɓe su, su zo su saya, su shiga jam'iyya. Duk wata alfarma da ake wa ɗan jam'iyya za mu musu.
Na'am, zuwa yanzu dai kuna ganin cewar su ajiye wancan fahimtar tasu, su zo su bi ku, in suka bi ku za ku tafi kai tsaye?
Insha Allah za mu musu adalci.
Amma ina abubuwan da suke da buƙata, tunda yanzu akwai hankoron watakila suna da ɗan takara a gefen su, suna da abubuwa shirye-shiryen tsare-tsaren su na idan Allah ya ba su nasarar kafa gwamnati. Shin idan ya ci karo da tsarin ɓangaren ku, ya za ku yi?
Jam'iyyar ADC tana da manifesto ɗinta. Wani kuma ba zai zo ya zo mana da wani nashi manifesto ya ce a bi shi ba. Shi yasa duk jam'iyya tana da constitution ɗinta. Muka ce su je su karanta constitution ɗin jam'iyyar ADC, sai sannan idan ya ci karo da interest ɗinsu, sai su tsallaka su koma jam'iyyun da suka fito.
Za a iya cewa dai an gudu ba tsira ba, kuma tsugune ba ta kare ba. Shin kana ganin za su yi ajiye waɗannan bambance-bambance nasu da su rungumi naku?
To, dama sun kira kansu coalition, ba su kira su kansu jam'iyyar ADC ba. Wannan ya rage nasu. Mu a jam'iyyance mun ce alhamdulillahi, mu yau jam'iyya ta dawo hannunmu, kuma wannan ya rage nasu. Duk decision din da za su je su ɗauka, wannan kotu ta fitar da pronouncement, hukumar zaɓe ta complying, kuma insha Allahu za ta je ta sake reviewing din wannan abun da kotu ta faɗa, ta mai da sunana a cikin portal ɗinta.
Na menene gaskiyar takardar take ta yawo cewar ka kai karan wancan ɓangare din zuwa ofishin jakadancin ƙasar Amurka?
Tabbas na kai karansu, saboda mutane ne waɗanda suna anti-democracy. Ƙasan Amurka kuma a duniya tana daga cikin wadda duk duniya in za a yi harkar demokradiyya tana zuwa ta sa ido, tana supporting duk ƙasar da za ta yi amfani da wani ƙarfi ko wasu mutane individual da za su yi wani amfani da wasu ƙarfinsu ko sanayyansu su rusa demokradiyya. In Allah da suna sa su a cikin mutanen da su makiya demokradiyya, kuma ana ɗaukan hukunci mai tsauri a kansu. Shi yasa da suka ja rigima na rashin gaskiya da bita da kulli da munafurce-munafurce, muka ce to wa'annan mutane tunda ba za su bi umarnin jam'iyya ba, suna ganin kansu wani ya riƙe mukamin mataimakin shugaban kasa, wani ya riƙe gwamna, wani ya riƙe minista, ya wanda suna gani su sun kai sun fi ƙarfin doka. Muka ce to ba su isa ba. Allah yana tare da mu, kuma duk abin da za mu yi mu tabbatar wa'annan mutanen ba su cimma burinsu ba sai mun yi. Muddin za su zo da tsakar rana su mana fashin ƙwace jam'iyya, to ba za mu yadda ba. Kuma na jagoranci shugabancin asalin shugabancin jam'iyyar ADC, wadda na tsaya tsayin daka ba dare ba rana, na tabbatar ba a take haƙƙin kowa ba.
Na'am, baya ga wannan, mu kalli abubuwa da suke ta faruwa, wadda a kwanakin baya ma ha'ila a cikin wannan mako an ga takarda da ta ringa yawo na cewar ai Honorable Nafiu Bala ya yi murabus da kujeransa. Shin me ya taso da wannan magana?
To, wannan farfaganda ne irin na wa'annan mutanen, dama sun saba. Idan ka duba rekod ɗinsu, 'yan damfara ne a wa'ancan jam'iyyun. Sun saba irin wannan abu, su je su canja result na primary, yau su fitar da wannan. To wannan duk aikin su ne. Idan zan ajiye mukami na, su zan kai wa takarda in bawa kowa zan kaiwa?
Ni ne halattaccen mataimakin shugaban jam'iyya. Yau shugaban jam'iyya ya ce ya ajiye. Akwai wata takarda da zan ajiye na ce na ajiye mukamina? Ni ma yadda aka ganta a social media haka na ganta. Wadda kuma da na kai su kotu, ya kamata in suna da gaskiya su kai ta gaban kotu, sai ba su kai ta gaban kotu ba. To don haka wannan magana ne na banza. Idan ruwa ya kare wa ɗan kada, to fa komi ma zai iya yi.
Na ajiya suka gudanar da taron manema labarai na duniya a wancan sashin ɓangaren. Shin na san ka bibi wannan taro da suka yi, ya haka wannan taro ko menene matsayarka akai?
To, taro ne na wa'anda in ka je ka gansu, kowa ka ga fiskan shi kamar an masa mutuwa sakamakon irin halin da suka jefa ƙasar a ciki. Peter Obi ya shiga jam'iyyar APP, Labour Party, a cikin watanni ya je ya rikita jam'iyyar, ya yi faction da ita. Da izinin Ubangiji kuma masu jam'iyya suka yi nasara a kan shi, ya tsallako ya shigo mana. Rabiu Musa Kwankwaso da ya shigo shekaran jiya, duk duniya ta ga yadda ya ringa da barwa da ya shiga cikin jam'iyyar NNPP. Ya shiga nan ma ya yi kane kane, a ƙarshe ce ya canja musu logon jam'iyya ma. Asalin masu jam'iyya suka tafi kotu, aka yi ta buga shari'a, a ƙarshe suka yi nasara a kansa, ya tsallako ya zo. Atiku Abubakar yana jam'iyyar PDP. Duk rikici da ake yi a jam'iyyar PDP nan shi ya fara kullata. Yau ina yake? Ya tsallaka ya taho wurinmu. Su wayannan Malam Nasiru El Rufa'i da duk 'yan ministocin Buhari da suka shigo yanzu, kowa ne shekara 3 da ya wuce ko 2 suna cikin gwamnati, shekara 8, duk wahalan da talaka da masifa da bandit da kashe mutane da ake, they are responsible, suna kallo, kuma Allah sai ya tambaye su. Ba su iya yin komai ba saboda neman biyan buƙatar su. Gwamnatin tarayya ba ta ba su minista ba, ba ta yi amfani, ba ta sa su a cikin cabinet ba, suka ce ba za su bi ba. Don haka suka shigo mana da rigima. To don haka wannan ina kallon su group ne na wasu, group ne na 'yan shan shayi kawai, wasu retirees politician. Don haka mun musu ritaya kuma mun sake musu ritaya, su koma gida su huta, su yi ta mana addu'a, Allah za mu yi gyara ƙasar mu.
Amma honorable, duk jam'iyyar da aka ga irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su Malam Nasiru Rufai Abubakar Malami Rauf Aregbesola, irin su Rotimi Amaechi, irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a iya cewa wani wato wani haɗaka ne wata mai ƙarfin gaske wanda duk wanda suka tunkara zai iya, wato za su iya yin nasara a kansa. Shin honorable, anya lokaci bai ba da kake ganin cewar ka ba da kai bore hau?
To ina tabbatar maka da cewa Allah da ya halicce mu shi kaɗai ne yake da ƙarfi. Yau gashi nan suna nan ɗin duk ƙarfinsu, da izinin Ubangiji suka taru a kaina, ba irin sharri da bita da kuli da ba su min ba, amma gani garo, gani ina tsaye, kuma Allah ya bani nasara a kansu saboda gaskiya ta. Duk in ka riƙe gaskiya, in Allah da Allah yana tare da kai. Kuma ina kira gare su da irin halayensu su je su canja, su duba suna da 'ya'ya, suna da jikoki. Makoman Najeriya ita ne a gabanmu. Su kuma suna da wani interest ɗinsu, kuma Allah ba zai ba su nasara a kanmu ba.
Menene sirrin nasarar samun wannan ƙarfi da kake magana da kansa?
Sirri shine da izinin Ubangiji duk duniya ta san ƙwace aka zo za a mana. Mu sunanmu yana INEC, zaɓenmu aka yi, su kuma ba halattattun 'yan jam'iyya ba ne, sun shigo ta window. Don haka shi yasa muka je muka baje hujjojinmu a gaban kotu. Kotu kuma ta duba da idon rahama ta mana adalci, ta ce ba su da gaskiya. Don haka ka riƙe gaskiya a ko ina kake. Ka tafi da gaskiya, duk girman azzalumi sai ka ga bayan shi.
Yanzu menene saƙon ga 'yan Najeriya dangane da wannan dambaruwa da ake ta yi?
To abin da nake kira ga al'ummar Najeriya, lalle muna neman canji a ƙasar nan, kuma jam'iyyar ADC su shigo su bi ta halattaccen hanya. Duk wanda ya baka wani link da David Mark da Aregbesola ya baka, ya ce ka tura wani kuɗin registration ko wani abu, 'yan damfara ne, 'yan 419 ne, kada ka yi. Mu jam'iyyar mu ba ma karɓan kuɗi, kuma kowane ward level za ka je za a maka rijista na halattaccen ɗan jam'iyya, ka karɓi katin ka ka riƙe.
Kenan kana nufin kyauta ake yi?
Da izinin Ubangiji kyauta muke registration.
Har zuwa yanzu ana kan yin wannan rijista?
Har yanzu ana yi. Ka tafi ko ina ka je ward level ka nemi ofishin jam'iyyar ADC, insha Allah za a maka rijista.
Menene saƙonka ga ɗaya ɓangaren 'yan coalition da kuke ta wannan dambarwa da su?
To, ni shawara na gare su, 'yan uwanmu ne 'yan Najeriya, kuma 'yan siyasa ne gogaggu waɗanda suka yi shekaran jiya, suka yi jiya, wasu sun shekara 80, wasu sun shekara 70, wasu 90 ma. Su dubi ƙasar, su dubi ƙasar halin da muke ciki, su koma gefe, su turo mana 'ya'yansu su zo su mu ba su takara. Da izinin Ubangiji za jam'iyyar ADC tana da wata manufa da muke so, ba zan faɗe shi a nan ba. In Allah yadda matasa za mu saka a gaba domin ceto Najeriya. Su koma su yi ta mana addu'a, su yi ta istingifari akan abubuwan da suka yi a baya, ko Allah zai yafe musu.
A ƙarshe, menene kake son gaya wa duniya wanda abin da ba sani ba dangane da wannan dambarwa?
To, abin da nake so in gaya wa duniya shine wa'annan dambarwa da ake, mutum ɗaya shi mutum ɗaya da ƙungiyar coalition su suka kitsa shi, wadda mun gama shiri sun ce za su shigo ta halattaccen hanya da komi, suka canja shawara cewa za su sayi jam'iyyar ADC amma ta hannun shugabanta ita kaɗai, kuma suka je suka ba shi kuɗi suka biya shi, kuma suka karɓi receipt, ya ba su takardun bogi cewa mun ajiye shugabancinmu. Su kuma suka yadda ba tare da bincike da komi ba, suka hau fada da mu. Don haka wannan shine sirrin duk wannan rigimar da muke yi. Sun ya yaudare su, ya karɓa kuɗin su, kuma su kuma sun karɓa takardu sun riƙe, sun kanannake cewa mun ajiye shugabancin mu. Ba wanda ya taɓa kiran shugabancin jam'iyyar ADC wa'annan group ɗin ya zauna da su ya ce wannan kun yadda da wannan abun da wani ya faɗa? Kawai rana ɗaya kwatsam suka kira mu cewa za su nuna interest ɗinsu, za su shigo. Amma a wannan ranar da suka zo a Shehu Musa Yar'adua Center, kawai sai muka ji wai ya sauka, ya ba su, ya naɗa wani. Orobi Sola sakatare ya sauka ya muka ce ai wannan ko a party mahaukata ba a irin wannan haukar, ya saba constitution dinmu, akwai Electoral Act, akwai constitution na Najeriya. Sai muka kalli rashin kwarewar wa'annan mutane, desperation na son mulki, ba mu san wani irin manufa suke da shi akan Najeriya ba. To, in ka zo da kyakkyawan manufa, Allah zai taimake ka. Idan kana da mummunan manufa, duk abin da ka shirya sai Allah ya ruguza shi.
Ya kalli nasarar da ka samu a kotu?
To, nasara wannan shine Allah, daga Allah take. Wadda Allah ne ya dube mu da idon rahama, ya tabbatar da muna da gaskiya. Ba irin threat din da waɗannan mutanen da ba su mana ba, hatta rayuwar mu sun so su ɗauka saboda biyan bukatan kansu. Amma Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya bayyana gaskiya a lokacin da kuma suna gani su ba su da mafita. Shi yasa ihu da zagi suka ringa ba da kuɗi wa yara 'yan social media. Za a ba wa yaro 2,000 ya ce ku je ku zagi wani, ku ringa posting a wannan. To, wayannan dama mun san su, mun san halayensu, aikinsu ne. Don haka ba wani abun damuwa ba ne, ban taɓa damuwa ko na saƙon akan wannan ba. Don haka zan focusing akan asalin 'ya'yan jam'iyyar ADC wadda suka yadda za su yi jam'iyyar ADC, ba wai za su shigo ta mummunan hanya ba. Don haka za mu tsaye da 'yan takara, kuma da izinin Ubangiji za mu ci zaɓe kamar yadda muka saba.
A ƙarshe, Honorable, ya ke kallon yadda sunansa yake ta yawo a shafukan sada zumunta, wasu ma da wasu kalamai, ya kake ji idan kaga irin waɗannan?
To, in na ga irin wannan ina dariya, saboda duk wanda zai akwai waɗanda suke aibatawa, wasu kuma suna yabawa. To, ɗan Najeriya ba za ka hana shi abun da yi ba. Muhammadu Buhari dai, marigayi tsohon shugaban ƙasa, kowa ya san irin soyayyen da 'yan Najeriya suka masa, amma kuma a the end ba irin tsine masa da ba su yi ba. To, wannan hali ne irin na 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ma mafiya yawa 'yan arewacin Najeriya. Don haka ba abun mamaki ba ne, wannan tarbiyya ce irin na wasu mutane. Amma alhamdulillahi ba za a taru a zama guda ɗaya ba. Wasu suna nan sun fahimta kuma sun san gaskiya kuma suna tsayawa a layin gaskiya.
Na'am, to Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata damu da kai a daidai da ake tsakiyar dambaron da ake tai. Ba su kallon mu duka duka a nan muka abin da ya samu kenan, zamu da tabarman shirin a daidai lokacin da ake tsakiyar da ta dambaruwa. Kuma za mu iya cewa Honorable Nafi'u Bala dambaruwan ta zo masa da wato a zagayowar ranar haihuwarsa, inda ya cika shekaru 50 a duniya. Honorable, muna taya ka murna ranar zagayowar ranar haihuwa, muna fatan Allah ya ƙara rayuwa albarka ya kuma kare. Wasu kallon mu, sunana Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu na musamman, wato shugaban jam'iyyar ADC, Honorable Nafi'u Bala. A kasance tare da gidan kafar yada labarai ta gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.